Garin masoya Annabi. Gari ne wanda mutanen garin suka gina rayuwarsu akan kwaikwayon rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Garin masoya, garin masoya, garin masoya annabi can za mu je.
Wanda mutanen garin suka ci gaba da kwaikwayon irin rayuwar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ɗora duniya akan wannan tafarki wajen kwaikwayon kyawawan mu'amalolinsa da maƙwabtaka da kuma kyautata wa juna. Wannan ce ta sa wani matashi mai suna Najibullahi ya tashi takanas don ya tafi zuwa wannan gari na masoya Annabi domin ganin irin rayuwar da suke a kai. Sai dai kash, ko ya san garin ko bai san garin ba, ku biyo mu zuwa wannan gari na masoya Annabi a cikin shirin garin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Garin masoya annabi can za mu je.
Sarkin noma.
Ranka ya daɗe.
Madaki.
Ranka ya daɗe. Ina jin ka.
Na ji daɗi, na yi murna da zuwan ku wannan fada tawa. Da ni kira kuka ansa kiran nan cikin gaggawa.
Na'am.
Akwai wasu abubuwa da suke tasowa a garin nan tsakanin Fulani makiyaya da masu gona manoma.
Gaskiya ne ranka.
Nake so a samu zaman lafiya a garin nan saboda abubuwan da suke faruwa na daban-daban na faɗace-faɗace tsakaninsu. Sarkin noma, ko ba haka ba ne?
Haka ne ranka ya daɗe.
Ku ne fa manya a garin nan. Akwai wani gari ana ce mai garin masoya Annabi. Garin nan ina so mai koyi da shi da jama'an garin nan da muke cikin wannan gari a faɗaka musu a matsayin ku na manya a garin nan.
To ai dama mun zauna da sarkin noma, mun ga dace dama a ce an samu haɗuwar kai tsakanin manoma da makiyaya, an yi sulhu. Shine dama abin da ake so a samu musulmi ya taya kan wani turba mai kyau, mu samu mai koyi da fiyayyen halitta.
To ranka ya daɗe, idan dama banda abin nan mu ai ya kamata mu koyi da fiyayyen halitta. Ko ba haka ba ne? Idan ba mu koyi da fiyayyen halitta ba, su waye za su yi matsayin mu na musulmai? Ma aro aqidar wasu mu yafa wa kanmu bayan ga hanya mafi tsira mafi kyautatawa. Ai dole mu koyi da garin masoya Annabi. In kaga abin da ake a garin nan ranka ya daɗe, wallahi ba a tauna. Kai dole duk halin da muke ciki kamata ya ranka ya daɗe a kira jama'a a zauna, mu ma mu ɗauko wannan ɗabi'ar mu ɗora wa kanmu. Ko ba haka ba ne?
Madaki.
Ina jin ka.
A je a samu jama'a, a kira masallatai na juma'a.
Na'am.
A zauna da makiyaya da manoma.
To ranka ya daɗe.
A samu malamai da ku kanku masu noma na garin da masu kuɗi na garin domin a haɗa kan jama'a.
To ranka ya daɗe. Gaskiya ne.
Ai koyi da wannan garin masoya Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba? Shine ci gabanmu na rayuwar duniya da ta kiyama.
Gaskiya ne ranka.
Ko ba haka ba? Domin duk mutumin da ya koyi da Annabi zai samu kyakkyawar rayuwa mai amfani. Shine ba abin da ya fi haƙuri a rayuwa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Don haka na samu labari ko a tarihi garin masoya Annabi haka suke yi.
Gaskiya ne.
Haka ne ko sarki noma? Ma da ko ba haka ba ne?
Haka yake ranka ya daɗe.
To shine ci gabanmu a rayuwa, mu zauna lafiya musulmi.
Salamu alaikum. Malam. Alo. Dubi. Kalli. Dama neman jiran ka kawai nake dama. Ni za ka yi haka dama?
Da nake jiran ka ni ne ta adin. Ko in min wani, wai ma in min wani.
Wai Wai duk
yankin wani ne to ya samu da.
Yanzu haka za ku mana dama?
Kai kai da Aradu gona kashe.
Muna tare da ku haka za ku mana?
Eh, in gona kashe. Eh.
A gona waye shuka wannan?
Gonan Allah ne.
Kun Wa cinye nan?
Eh, aradu gonan Allah ne. Yo, ni ne shi ne kai gona kashe. Amfanin na kai kake ruwa. Eh, aradu.
Eh, mun ji ba nake wallahi tallahi yau ni ko kai na a gurin nan. To ka cinye mun abin ka zo kana mun Me haka?
Shi ne, shi ne. Me haka?
Eh, malam ka bar nan kace wannan mutumin.
Ba a kisa a garin masoya Annabi. Da Allah me haka? Me haka? Sake shi, sake shi. Sake shi.
Ne shi ne.
Garin masoya, garin masoya, garin masoya annabi canza.
Kamata ya abin nan. A'a. Wa alaikum salam.
Jauro?
Lafiya kuke lafiya haka? A'a, tashi, dawo nan, dawo nan. Koma can kai.
Kai Jauro,
Na ga wannan da fatanya, wannan da sanda. Ai bai kamata a baku guri ɗaya ba.
Malam, to kaga sa gurin ne suna hayaniya ne ka to da su?
Garin masoya, garin masoya annabi can za mu je.
Sarkin noma.
Ranka ya daɗe.
Madaki.
Ranka ya daɗe, muna sauraron ka.
Ka ga irin abin da yake faruwa ke nake gaya muku.
Gaskiya ne.
To gashi zancen da muke a fada gashi ya zo yanzu.
Yanzu da muka tattauna a nan gurin muke labarin dama tsakanin makiyaya da manoma. Yanzu muke magana.
Ku rinka haƙuri. Ko ba haka ba ranka ya daɗe?
Haka ne.
Shi al'amarin rayuwa yanzu da muke tattauna akan ya kamata mu zama muna koyi da garin masoya annabi. Saboda can aka san haƙuri, aka san yafiya, aka san lamuni, aka san kyautatawa da haɗa juna. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Yanzu ranka yana abin da ya kamata a yi. Ya kamata a musu sulhu tsakanin manoman nan da makiyayin nan. A yi musu sulhu na gaskiya wanda ya dace da koyin mutanen baya suka wuce, irin su Sayyidina Umar, irin Sayyidina Aliyu, irin Sayyidina Usmanu.
Umar,
Ai koyi da halayensu, ai sulhu na mutunci wanda yake kowa zai gamsu da shi kuma zai ga an ƙwari wannan wanda ba zai ci an cuce shi ba. Yawwa.
Sarkin noma. Ka ji maganar madaki abin da ya ce ko? Dan Asabe. Ban san ka da rigima ba. Na san ka mai haƙuri ne, kana koyi da annabi. Kana koyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya aka haka ta faru tsakaninka da Gero? Eh? Abin da muke magana kenan a fada,
a samu zama lafiya, a rinka haƙuri, a rinka koyi da irin garin masoya annabi. Ko ba ku da labari ne?
Garin masoya.
Ya kamata a ce ita rayuwa kowa ima wani laifi a zauna a sasanta a yi sulhu. Ko ba haka ba? Shine hali irin na masoya annabi. Ko ba haka ba ne?
To shikenan mai gari, insha Allah ba za mu ƙara rigima nan ba.
In Allah ya da mai gari, ni ma daga yau ba zan ƙara rigima ba, kuma ba za mu ƙara ma manoma ta aji ba. In Allah ya
Ka Jauro, na ji daɗin wannan sulhu da aka muku wallahi. Dama abin da muke ta so kenan, ai koyi da irin wannan ɗabi'un na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka mai ringa shafiya shi kuma mai laifin yayi amsa laifinsa, ya nemi gafara wajen wanda ya yi laifi.
Allahu Allah Allah Muhammadu Rasulallah. Allahu Allah Allah Muhammadu Rasulallah.
Malam, daga ina kake tafe?
Bako ne ni, kuma na zo na ji kuna jawabi, na zo na samu ana sulhu.
Na'am.
Kuma sai abin ya zo daidai, na ji ana magana za a ana koyi.
Za mu tafi garin masoya annabi.
Sallallahu alaihi
Kuma gaskiya daga inda na fito ni dama wannan garin nake nema.
Wannan Na'am.
Saboda haka nake fatan Allah ya taimake ni dai, Allah ya taimake ka.
Ranka dai. To an yi na san garin.
Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Ya rabbi dubun salatuttuka kai wa mai gari nan maka, wa ali sahabu sanya duka, da shak burhama mai kaulaka ya zarta maza a san annabi. Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Ba na wucewa yanzu ni in kurum zan da gwanin mishe shidir dani kurma nake dundur shi ne ya saka na zam sha'irin na kama yabo gurin annabi. Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Ni na a yanzu ne na jiya murna ta mamayan zuciya, jama'a kuma ta shiga jini domin samun tsallake rijiya kuma doshi garin maso annabi. Dan Allah baba yarje mini
Sai mu tafi mu tafi. Sarkin noma? Ai ba baya ba. Mu da wani muke kan hanya.
Allah ce da ni in biya dan kaga suna ta yin tafiya. Dan Allah malamai ku tsaya zan bi ku garin maso annabi. Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Dan Allah baba ce su tsaya.
Ni na gare ni ke ce ɗiya, in kin tafi yanzu a zanjiya, ga ƙwallata cike ijiya, na bar ki kibi su dan annabi.
Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi. Malam ya bar ni in kajiya, murna ta mamayan zuciya. Zo baba ka ƙara mai godiya, hakan ta sani na dariya. Zan bi ku garin maso annabi. Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi.
Dukkan jama'a ina godiya domin kun bani duk kariya, har ma hadaya da ‘yan rakiya. Dukkan musulman duniya kun muso junanmu dan annabi.
Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi.
Mu al'ummar garin Daciya, fatan mu a ce ku je lafiya, Allah ya sa ku je lafiya, sharrin makiyan ku in kun jiya, Allahu ya kai ku dan annabi.
Dan Allah baba yarje mini in bi su garin maso annabi.
Ni dai ba zan barka ba, ya ɗaha almusdafa muku tare ya shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Ni dai ba zan barka ba, ya ɗaha almusdafa muku tare ya shugaba. Bismillah Allahu sarki rabbana kaliki, wanda shi yayo daga halitta har da mai arziki. Ya ilahu roƙo nake dan kai kake mallaki, yarjan na yo baituka muku tare ya shugaba, ɗaha ya shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Allahu ninko salatai gunsa al-Mustafa, a hali sahabbai a sa su dukan suna wallafa, domin su Allah da ni sani da zan rarrafa, a fage na waƙar Rasulu ya zama ina kan gaba, a yabansa ya shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Na gaida Shek Ahmad Tijjani dan yayi fice, dan umma ne jiyali baya bi tarkace, Barhama in ya su jirgin ɗaha babin kici, kowa ya san shehu kan farasula ayyai gaba, ayyai gaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Ya Shehu Abdu na baba fagen ba zai barka ba, kai ne mashaya ta sha na nura babban uba, mai kwankwaɗin sirrika na yabo a gun shugaba. Allah ka yi gafara ga na baba dan yayi gaba, domin isar shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Ni nura na durƙusa a gaban ki ya Fadima, ki yi min iso gun Rasulu ina ta yin sallama, domin Hassan da Usaini ki so ni in tsindima, ni a karɓi dukkan yaban da nake a gun shugaba, a riƙe ni dan shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Kai kuma gane mai zuciya fa ake zuwa ma biki, kuma kyala mai dukiyar da yake gudun arziki, mai matacciyar zuciya aka yi wa toshin tsaki, kuma kyala yan wawa wanda fa ba su san ci gaba, a yi mauladin shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Ya ɗaha al-Mustapha kai ne cikar ilimi, na duba daga duniya kai ne kaɗai malami, zancen ka ne ma hadisi wa yake zillimi, kowa yake sanya girma ya kama san shugaba, a yabansa sai yayi gaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Wallahi dan kai ilahu yake ta yin lamuni, kai ne kaɗai waraka, kai ne kaɗai magani, matsayar tsayawa halitta shamakin masani, wane isar masani ya faɗe ka ya shugaba, tuni ɗaha ayyai gaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Ya mai magaryar tike yawa ka wuce hankali, kowa ya bar ɗaha lallai shi yake gantali, mai sada ƙaunarsa shi fa ake kira adali, a cikin mutane fa shi fa ake kira jagaba, dan ya faso shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku
Kai ne bugun zuciyar Jibril sai na faɗa, ruhin halittu gaba ɗaya babu mai tangaɗa. Ya takamar Rabbana da isarsa ne shimfiɗa, ka daɗe mu san shugaba muku tariya musu dafa, mu mace a san shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba. Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Waye yake fa ganin bayansa tamkar gaba, bai ce cirawa a gun tafiya fa sai shugaba. A jikinsa komai gudu kusa da gumi bai zama, a cikin halitta fa babu irinsa ya shugaba. Muku tara almujtaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Komai tsawon ka ka zo ga Rasulu ka durkushe, riga idan ta yi yawa ya saka ta talan kwashe, dutse idan har Rasulu ya bi shi ya farfashe, wane sani ma ya san ka Habibu almujtaba, Rasulu ya shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Komai fa nisan ruwa ya kira shi sai ya taho, wawar fa duk shan jininsa ake idan ya yi ƙaho, tsuntsu da dutse da ma bishiya fa daga san taho, dan shan jinin nasa har da ƙasa ake wawama, Rasulu ya shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Haske yake bayyana in ɗaha yayi murmushi, komai kamai dan yawan haƙurinsa ba ya fushi, balle riƙon gaskiya da amana ba a kai ya ce, har kafirai sun kira shi amini ya shugaba, ɗaha ya ja gaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Shi ne yake sanya gunki har yayo magana, dutse da mazakara a gare shi sun bayyana, har kututturen dabino da damo suna jinjina, kura da mara kuma zaki suna marhaba da zuwansa ya shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Ga tausayi gun Rasul fa ga yawan tallafi, ga taimakon al'umma a gare su bai korafi, mai tausayi ne a duk lamarinsa bai zarafi, komai ka nema zai baka ya ce ka zo nan gaba, ya ce ka dawo gaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Ga gaskiya wacce ba a gudun ta ko an tafi, dole sai fa an waiwayo an bi ta shi za ya fi. Makiyan Rasulu ku bar faziga kuna korafi, mai makauniyar zuciya ku fahimta baya gaba, san ɗan hamo mun yi gaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Mu mai faɗe da cikawa mu fashi za mu bi, ko an ƙi ko an faso sai ɗaha mu bi da bi. Ga shawara mai ƙiya ga Rasulu kar masu bi, ko sun ƙi ko sun faso mu dai muna kan gaba, a fagen yaban shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Ga mai sanin ya kamata gare shi karme sake, komai wuya ko farin tsigonsa za mu fake. Zaƙin fa gaskiya kaiwa ne zuma ko rake, ya ɗaha almustapha kai ne kaɗai shugaba, mai sansa bai fargaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Ni Nura nan zan tsaya ba za na bar ɗaha ba, Allah ji kan Shehu Abdu na baba dan yayi gaba, shi ne ya shayar da mu fa Rasul ba fargaba, Allah ka ƙara ni tsana a sanya ban shugaba, Rasul almujtaba. Ni dai ba zan barka ba, ya ɗaha almustapha muku tare ya shugaba.
Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba. Mu dai ba ma barka ba, ya daha al-Mustafa muku tare ya shugaba.
Garin masoya annabi can za mu je.
Allahu Allah Allah Muhammadu Rasulullah. ملائكة الرحمن حنت لقربي وبشت وحشت نحو أحمد مرتدى. الله يا رسول الله يا أكرم الورى أتيناك مشتاقين ملتمس الجدى. ليالي.
مدح المصطفى وصفاته وسيراته تروى لدي فلا مرا. أناديك يا خير الأنام محمد يا صاحب المئراج.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka da ganin ku. Allah, daga ina haka kuma?
Ko garin Jadda ne, za mu tafi garin masoya Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To za ku je garin masoya Annabi. To kuma ga na annabin kun haɗu da shi, bayan Allah ku yi min uzuri mana. Me zai hana mu ma garin mu masoya manzon Allah ne, ba za ku zo mu je garin mu ba, mu je a ɗan sha ruwa, a ci abinci, a yi walima don mu manzon Allah, al'umma su gan ku a ji daɗi, a ƙulla mai yiwuwa tare. Bi ku mu tafi a annabin.
Ai ka san matafiya mun to a hanyar tafiyar mu garin Annabi, to kuma ba mu san inda mu je mu sauka ba, sai muke alwala ma a wannan.
A to masha Allah, wato wannan tafiya ni ta mun daɗi.
Alhamdulillah.
Ku zo mu je farfajiyar gidana mu shanika da ƙaunar manzon Allah a yi sallah. A'a kai, masha Allah. To ko dai ba na takura muku da uzurinku ba, a yi alwalar duk abin da za a yi sai a yi anan.
Ai ga muna tasowa.
Allah sarkin daɗi kai. La ilaha illallah Muhammadin Rasulillah. Samu a je gidan na dai ni ma in ci albarkaci.
Allah ya saka da
Yawwa, ni ma in ci albarkaci.
La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Ya ilahu makagina wanda ya yi dare rana, rabbi karɓi du'a'ina, zan bai gyaɗa a abanna na manzo rasulu aminillah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Ya rabbi ninka salatinka gurin Muhammadu sirrinka, ka sa sahabbai a taskarka, ni ko ka bar na a bawanka mai yin yabo na Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Farko na sa'anin manzo a sahabu masu cikar kwazo, sun ba da ransu gaban manzo, kullum kiransu a so manzo, sun hidima ga nabiyillah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Kamar Abubakar nawa, Usman zan daɗa furtawa, Sayyidi Ali gwani nawa, Umar da Hamza suna cewa mun zaɓi sanka Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Kashe wuce jani madalla da ka zo da tallar Rasulallah, mai binka ya bi nabiyillah, zikiri salati muke dalla da yabo na annabi kan zalla. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Rahama gausa a gaida ka da ka zo ka shimfiɗa hujjarka, yau gashi mun bi ɗabi'arka, har ma muna daɗa nuna ka wajen yabo na Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Shehu Ɗahiru Abana na Bauchi sannu muradina, ka sanar da ni kar na yau barna a cikin yabo na abana na manzo Rasulu aminillah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Ya jalal gwanin kyauta, kai ka fata surata, ka ƙarfafa mana niyyata a wajen yabo, kar na yau wauta, zan waƙe annabi kan zalla. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Mai Madina bana na gani na ina maka baitina, ƙaunar ka ta cika ruhina, madara ta san ka ta sha kaina, in ƙara san ka Habibullah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Begen Muhammadu sani ne, ku taho mahaushi abin so ne, dare da rana abin yi ne, ƙaunar Muhammadu sirri ne, ba za mu ƙi ka ba Abdullah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Na zaɓi san ka cikin raina, manzo ka tallafi ruhina, ganka annabi burina, sallu alaika abanna na majinginar mu ibadullah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. San ka annabi ya dace, ko da yana kabari kwance, mutuwa gare shi shahada ce. Allah ka yarda mu yo dace, mu tashi gunsa aminullah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Mai gargaɗi da shi ne dai da albishirin shugaban daidai, burin sada hamu gane dai ya tafi da mu bisa hanya dai haran kiyama su raɗalla. La ilaha illallah.
Sanni da mikawa akan ilahu kake kaiwa, kun wanda shi ya fi dacewa. Mahamudi sanni da badawa, majinginar mu Habibullah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Mi da abba ku dafa ni, laifi na gunku ku yafe ni, domin rasuli ya nuna ni a cikin yabo kar a shafe ni, ni ma na waƙe Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Ni dai akan ƙaunar ka na ɗaura kaya fa na ɗauka, ko za a ce mini na hauka, sai na isar da yabo gunka, ka tallafe ni ra'ufullah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Ya kubi na riko koko gare ka rabbi na ke roko, yadda kullum na kai sako kun mai kira a garin tsako ya fito gaban sa nabiyillah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. Kamat bi hamdi ilahina, godiya nake wa makadina, ni ta bi halittana, rabbi karɓi du'a'ina na karɓe ga Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. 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 Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Mai gari barka dai. An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya jama'a?
A jama'a alhamdulillah.
Ya ƙaunar fiyayyen halitta?
Alhamdulillah.
Hai, wannan gari namu fa yana ta ƙara haske.
Garin masoya annabi can za mu je.
Sun kai daɗe, wato na zagaya baya ne nan. Ina zuwa bakin kududdufi sai na ga bayan Allah suna alwala. Na yi sallama muka gaisa, na ce da su bayan Allah ya daga ina haka, suka ce wallahi su sun taho ne a hanya zuwa garin masoya annabi. Su masoya manzo Allah Za su je garin masoya annabi.
nan ma masoya annabi.
Na ce to don Allah ku yi min uzuri mu je in kai ku farfajiyar mu ta mai garin mu a gaggaisa a gana da juna.
Allahu akbar.
Domin me mu gaya za mu kulla wajen zuwa garin nan na masoya manzon Allah, domin nan gari ne na masoya manzon Allah, to kuma tunda za ku je gari na masoya manzon Allah, to mu ƙara mu zuwa wancan gari.
Allahu akbar. Ai gwara Allah ya saka.
To ka gansu nan bayan Allah nan hadda wannan yarinya.
Ni da kamun buhun masara gwara ka kamun masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na ji daɗin zuwan ku baki. Alhamdulillah. Alhamdulillah na samu yan uwa. Alhamdulillah. Wannan ruwan kai.
Na'am.
Zo nan. Je kai gidan nan ka kira min Alhaji mai salati. Maza maza. Maza maza. Ai wa'annan baki na sauka ne. Su ne baki.
Allah ƙara lafiya.
Amma abu ai ku na gode da zuwan. Irin ku nake so a gari na. Daga yau ina son gaya maka. In Allah ya sa ka samu baki na gari irin wa'annan ko ma daga ina ne ka kawo mun su gari na.
Allah ya ƙara soyayya manzon Allah.
Ai na san haka. Da san tafiya ɗaya ce.
Amma mun lura dan tafiyar nan. In ka kulla alkhairi zuciya kai ka alkhairi.
Alhaji, an da fitowa Alhaji. An da fitowa. An da fitowa.
Alhaji mai salati.
Alhaji mai salati.
Ɗumbin arziki na salati.
Alhaji, abin da yasa na aika ka zo. Wa'annan da ka gani baki ne muka yi. Masoya manzan Allah ne. Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, shine yasa na kira ka saboda kai ma masoyan manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, shine na zo maka bayani akai.
To alhamdulillah muna godiya sosai, muna muku sannu da zuwa, Allah ya saka da alkhairi, kuma fatan duk an zo lafiya. Allah ya ƙara soyayyar ma'aiki. Allah ya ƙara soyayyar ma'aiki. Kuma albishir ɗin da zan muku ana a matsayina na Alhaji mai salati na wannan gari gabaki ɗaya, ina muku alƙawarin cewa duk da wanda yake son wata ɗaya a garin nan, insha Allah na ɗau nauyin auren shi da sadaki da gida tamfatsetse. Ina da gidaje wanda zan nuna mutum ya zaɓi wanda yake so, wanda za su zauna kafin ku gama yan kwana biyu ku wuce garin ku.
Godiya miki Alhaji.
An gode na hidima ce.
Allah ƙara arziki.
Allah. Mun riga ta zama jiki.
Allah ya saka da alkhairi. A wannan abun gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma wannan sai ya ɗau hankali na ya kwatantu da irin abin da mutanen Madina wato al'ansarun suka yi wa mutanen Makka almuhajiruna bayan sun yi hijira. Lokacin da suka taho sun bar dukiya da matansu da 'ya'yansu sun taho sun bi manzon Allah zuwa Madina. Ko da ransu zai fita, sai mutanen Madina su kuma suka dinga kyauta, suka ce to duk wanda ya zo sun bashi mai dukiya sai ya raba biyu, ya bashi jari, ya bashi ya aura, sannan ya bashi gurin zama, saboda kyautatuwa da irin mu'amala ta sahabban annabi. Sai gashi mun ma yau mun baro garinmu Mun tafi wani gari na masoya mun tsinci irin wannan. To Allah ya saka da alkhairi, mun ji daɗi, mun ji daɗi wallahi.
Ai Alhaji tafiyayye ne, ka gan su nan su biyu nan, in dai harka ce ta annabi to tafiyayyu ne, ba su da sanya. Shi yasa ni ma duk abin da na raki to in dai kaya ne na annabi zan kawo.
Allah ya saka.
Kuma ba za a ji kunya ba.
Allah ya saka.
Allah ya bamu da manzon Allah. Ai haka ne.
La ƙara kusanci.
Annabi, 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 annabi.
Excuse leka ya ɗaha shugabana, so nake ka ce mun kom zo nan ka zauna. Wata unit mai yin salatika na, ni ba sai na ce ma a kai ne nufina, ba kamar kaf kaunu sa'i na raina. Thank you very good, ba kamar ka na bi. Gaskiya annabi kai dan daban ne, ba kamar ka kaf kaunu yan uwa ku gane. Kun tafiya kun magana shi dan daban ne, kun kamshi kun sanyi shi shugaba ne, mai rabawa kaf kaunu yan uwa ku gane. Kira nake gare ku so annabin bi.
Annabi, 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 annabi.
Assalam alaikum ya yan uwa mutane, kira nake gare ku Allah sa ku gane. So nake mu so daha mu ƙyale mutane, don ku san su daɗi ne wane zuma ne. Ya wuce fa aljanna shi mai gida ne, ko ka so shi ko ka kishi shi ne da rabbi. Gani gun batula Fatima Zahra, uwar gidan Aliyu mai kyawun sura, mai kyau mai haifa fata nuna naira, mai kyan dressing ce ko ina da rasa, sai a bi ta da kallo fata da tsara, duka wai mu cincina mu tafa da ƙarfi. Thank you Fatimatu, gaskiya fa kin yi, ke nake wa baiti zafi da sanyi, da ma ki ce mun kom zo nan kaɗan yi, ni ku sai na raida faitukan da na yi, buri ki ce min yes mai salati yayi. Thank you, thank you Fatimatu Nabi. Ni mai salati ba ni da komai, sai dai karima mai kyauta da maimai, wanda za yi ta mata yanzu za na far mai, inda kai da mawut mai gwarai da maimai, babatun siliki sai ya rasa komai, na going back jiki na da kalbi, kina da kalbi, kina da kalbi.
Annabi, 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 annabi.
Garin masoya, garin masoya, garin masoya, annabi can.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Iko Allah sai kallo. A a nan garin kuka yi zango? Ashe nan kuka zo?
Nan muka zo ranka ya daɗe.
Ka Allah ya taimaka na ci yawo ina ta fama ina duban gun da zan gan ku.
Allahu akbar mai gari.
Ai wannan jirgin ba zan bari ya tafi ya banni ba, ni ma ban hau ba ko da feda ne.
Gaskiya
ne. Saboda haka tunda aka riga aka tafi da yata, ni ma na ce to ban ga ta zama ba.
Ce na da ka kasa zama.
Ina zan zauna?
Wai dama wannan shine mai garin garin ku?
Shi ne mai garin garin mu.
Garin masoya annabi ne unguwa?
A gaskiya.
Wa ke wasa?
Babu.
Ai ba bacci ba dare ba rana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda masoyan annabi yake, duk inda garin masoyan annabi yake, to ka ziyarci gun.
Ka ce baba kai ma ka taho.
Wallahi ya baba kin ganin nema ina ta faman neman ku da zan gan ku ma.
Allah
Ya wuya sai yanzu ya baba.
Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranka da ni ma da ni za a yi karkuce ba. Dan ni ma ba zan zauna ba.
Allah mai unguwa. Wallahi. Alhamdulillah mai unguwa.
An kai daɗe ga ruwa.
To, falillahi hamdu, sakallahu khaira. Allah sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah sa mu sha na gidan annabi haka.
Ai ina ganin
Ai yanzu sai mu yi himma ko mu tahi mu yi.
Tunda mun kammala abin da za a yi sai mu ci gaba da tafiya.
Za ku gaba? To ai ni ma ba a banna
Muna kan hanya ne.
Ai ni da dama akan.
Ai ni ma ba a banna nan ba, ni zan da ku zan.
To shikenan. Ai ni ma Alhaji ba zan tsaya ba. Duk da ina tafiya amma da ni za a tafi zuwa dare na jirgin dare.
To shikenan.
Insha Allah. Garin masoya annabi fa.
Yanzu ba sai mun jira ba.
Unguwa ka je kai sallama a gida.
Kabiru kai, ko ka ɗauka na kana Kabiru ka ce na yi gaba.
Insha Allah.
Zan tafi garin masoya annabi.
Ba matsala. Ni zan kira gida a waya.
Garin masoya, garin masoya, garin masoya, annabi can za mu je. Garin masoya, garin masoya.
Dole mu bagari. Dole mu tafi.
Ne mamaki da mai unguwa ce shi ma zai.
Allah ƙara lafiya.
Ga Alhaji ma.
Allah ƙara kusanci.
Shi ma ya ce zai tafi garin masoya annabi.
Alhaji ma Alhaji
ma ya ce zai tafi garin masoya Wallahi Allah ƙara kwana da kwanaki na tafiya.
Allah ƙara kusanci.
Ɗan tsonkona.
Ya.
Alaikum. Lafiya.
Ya soyayya. Ya hanya. Amma ba sha hanya.
Lafiya aka ragin ku da kayan riki riki.
Wallahi nan za mu tafi garin masoya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga wannan bawan Allah da kuke gani? Daga wata uwa duniya ya taho.
Masha Allah.
Ya zo garin mu, kun ga mai garin mu nan.
Na.
Ya zo ya ce yana so ne zai je garin masoya annabi. Shine muka yi mai jagora muka taho. Sai Allah ya taimake mu sai muka zo muka samu wannan bawan Allah a hanya. Ya yi mana jagora su kuma kaga mai garin sana.
To.
Ga Alhaji mai salati.
Kuma har da Fulani da tafiya.
Yanzu shine mu bayan mun ga an gama walima an jarraba shine suka ce su ma ai ba za a ba su a baya ba. Su ma da su za a tafi garin masoya annabi.
To ai kayan rikikin da gaba tafiya muke za mu je wannan mun fasa zuwa mu tafi gurin annabi. Garin masoya annabi muna tan mana garin masoya annabi.
Kawai sai mu ranka. Yan mai garin mu ce.
Har da ta
Ta makale ta yi aka yin duniya ta ce ita ai mutu
Kai Allah ya Allah Muhammad. Masha Allah kara mana sai ai sai ku zo mu tafi.
Alhamdulillah.
Allah za mu dan
Ai tunda muga fuskar ku, muga hasken yabo a fuskar ku.
Masha Allah. Masha Allah.
Za a ce wani abu. Masha Allah. Alhamdulillah. Sai ai mana baiti.
Garin masoya.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Da sunan Jalla gwani zan fara, Rabbi ta'ala ba na basira, zan yi yabo gun abban zahara sayyidina bin Abdullahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Rabbi ka kagirwa na salati ba adadi na saƙon ko minti, alayensa da ahalul bait sun hidima ga Rasulullahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Na gaida shehu na Tijjani, hanyar ka ce take mana nuni zuwa har gida na ɗan adanani, aljanna gun Rasulullahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Na gaida Sidi Abdul Qadir, mai san ka jiyali baya tur, yaƙin ka za mu zagi uwatar ko ɗan gidanmu ne wallahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Na gaida shehu na Ibrahim, in yasu igiyar ka na kama, gausul wara da ɗamun himma in kai gaɗa hasirrin lahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Na gaida shehu Dahiru Bauchi, mai san ka shehu ba shi abinci, kullum kiran ka karmi barci mu damƙe faɗar Rasulullahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Dalili na jambulo sanninka, wallahi dole ne na faɗe ka a zazzagaya ina tamkarka, mun hidimar Rasulullahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Sahabban Rasulu na gaishe ku, kun ba da dukiya da jininku, dan kare martabar mai haƙƙu Almustafa Rasulullahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi. Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Tamkar Abubakar Saddiku, nasa da Umar Faruku, Usmanu kun riƙe haƙƙu, Aliyu kanin Rasulullahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Ya Fatima diyar manzona, roƙo nake ki karɓi batuna, na durƙusa da ɗan ƙoƙo na ki miƙa mu bin Rasulullahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Salamun alaika manzan Allah, salamun alaika hujjar Allah, salamun alaika sirrin Allah, salamun alaika taskar Allah, salamun alaika hasken Allah. Ya ɗan Amina ɗan Abdullah, baban su Fatima Zahra'u, kaka gurin Hassan da Husaini, gata na annabawa jimla, Almustafa Rasulullahi.
Yarda mu ganka Rasulullahi dan gata bin Abdullahi.
Mai san ka ya
Riga ya dace, ya in ta gan sai ta kauce, nakin ka komi yi masa kaico, zai sha su burbuɗa wallahi.
Yarda maganga Rasulullahi, dan gata bin Abdullahi.